Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
'Yan bindiga sun kashe sama da mutum 50 cikin sati 2 da suka wuce a jihar Katsina, cewar Gwamna Aminu Bello Masari. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutum 50 cikin sati 2 da suka wuce a jihar Katsina, cewar Gwamna Aminu Bello Masari. A jiya sun kashe mutum 5, sun harbe baturen 'yan sanda na Faskari, sun sace kantomar ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Sun kashe tsoho ɗan shekara 80 jiya, mai unguwa Lalba da ke ƙaramar hukumar Batagarawa. Gwamna Aminu Bello Masari ya bayyana cewa kullum ranar Allah 'yan bindigan nan sai sun kashe mutane a jihar Katsina, wanda ya zama ruwan dare a waɗansu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Rahotannin da muke samu, an kashe sama da mutane 50 cikin kwanaki 14 da suka gabata, kuma an sace ɗimbin mambobin mutane, an kuma jikkata wasu da dama. Masari ya tabbatar da hakan a yau lokacin da yake karɓan baƙuncin wasu jami'an tsaro da suka kawo masa ziyarar ban girma a gidan gwamnati a jihar Katsina. Masari ya ƙara da cewa waɗannan kashe-kashe suna faruwa kullum ranar Allah. Jami'in da ke kawo mana rahotanni a kowace safiya har bai son faɗa min, sai dai ya kalli fuskata, bai san har na riga na ji ba. Gwamna Masari ya ci gaba da cewa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Faskari har sun yi yunƙurin ɗaukar makami domin tunkarar waɗannan 'yan bindiga suke a cikin daji da misalin ƙarfe 3n dare jiya, da niyyar ko su mutu ko su kashe waɗannan ɓarayi da suka addabe su. Inda nan take na ba su haƙuri saboda 'yan bindigan nan suna da manyan makamai fiye da su. Masari ya ce ko daren jiya 'yan bindigan sun kai wasu tagwayen hare-hare a ƙaramar hukumar Sabuwa da Faskari, inda suka kashe mutum 5 nan take, har baturen 'yan sanda mai kula da ƙaramar hukumar Faskari, ACP Aminu Abdulkarim, sun harbe shi, yanzu haka yana kwance a asibitin ƙashi da ke nan Katsina. Rai a hannun Allah, muna addu'ar miƙewarsa. Har ila yau, kantoman riƙon ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Yahaya Musa Sabuwa, sun sace shi har da ɗansa, yanzu haka suna hannunsu. 'Yan bindigar sama da 100 suka je, haka kuma sun shiga wani ƙauye a Sabuwa sun kashe mutane 5, sun sace musu dabbobi. Gwamna Masari ya ce abun nan fa ƙara ta'azzara yake, mutanenmu na shiga mawuyacin hali saboda yadda 'yan bindigar ke kai hare-hare kusan kullum, ana kashe su ba ta cutar corona suke ba, ta annobar cutar 'yan bindiga suke. Ko jiya sun je wani ƙauye Lalba da ke ƙaramar hukumar Batagarawa sun kashe mai unguwar garin, tsoho ɗan shekara 80, Malam Lawal Auta, bayan sun falfalla masa mari kuma suka kashe shi. Yau aka yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, kuma sun tafi da dabbobinsu. Har ila yau sun kashe wani ma'aikacin hukumar alhazai ta jihar Katsina, Faruk Lawal Bakiyawa, a gidansa suka ɗirka masa bindiga, inda nan take ya ce ga garin nan. Wani mazaunin garin ya shaida wa Rariya kusan kwana 11 kenan kullum sai 'yan bindigar sun kawo musu hari, sun kashe musu mutum kuma sun sace musu dabbobi. Ƙaramar hukumar Batagarawa Na cikin garuruwan da Masari ya sanya dokar hana zirga-zirga, kuma ƙauyukan da ke da 'yan ta'addan nan ke kai hari ba su da nisa da babban birnin jihar. Har ila yau 'yan bindigar sun shiga garin 'Yar Maiwa, sun sace sama da dabbobi 200 kuma sun kwashe kayan abinci. Ƙananan hukumomin da 'yan bindigan suke cin karensu babu babbaka dai sun haɗa da Batsari da Safana da Ɗan Musa da Jibiya da Faskari da Sabuwa da Ɓatagarawa da Dutsin-Ma. Kusan kullum sai an kai musu hari an kashe su duk da sasancin da aka yi da 'yan bindigar. Rundunar 'yan sandar jihar Katsina ta bakin kakaki SP Gambo Isa ya ce suna bincike kan waɗannan tagwayen hare-hare har zuwa aiko da waɗannan rahotanni. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, sai ku tare mu a cikin wani sabon shirin namu. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙaraurawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.